Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 14. Wani irin murmushin mugunta ta saki bayan ta kalli goran fantar. Buɗewa tayi tare da jefa duka ƙwayoyin, sannan ta rufe da ƙarfi, ta girgira saka shi cikin aljihun doguwar rigar da ke jikinta, ta nufi hanyar gida cike da jin daɗi. Ko da ta shiga ɗakin bata samu Sara a ciki ba, lokacin Baba yayi kiranta tana ɗakinsa domin tattaunawa da ita game da batun aurenta da iyayen Khalil suka yi. Sai ta ajiye fantar a daidai inda ta san Sara na shigowa zata gani, sannan ta bar ɗakin ta koma ɗakin Lami, inda ta same su duka a ɗakin suna tattaunawa game da zancen aure da iyayen Khalil suka yi. Kuma ke Lami sai ki yadda? Tabɗijam. Bayan kin hana ɗaya daga cikin gidan nan yin soyayya mai zurfi, balle har hakan ya saka mu bijire maki wataran mu ce aure muke so. Ai kamar yadda muke zaune a gida har wannan lokaci, haka ita ma zata zauna, babu wani zancen aure. Faɗin Aina'u wacce ta tsinci maganar daga sama kawai ta tsumbula baki. Ku ji min shegiyar yarinya. Ke da Na'ima wane ne babba da har zaki buɗe baki ki yi wannan maganar? Ke da ko ɓari baki taɓa yi ba a cikin gidan nan har kya yi wannan maganar? Wai Malami tana da ma samari kuwa masu fita da ita? Faɗin Nuratu. Ina fa Lami ta ba da amsa a gajarce. Har wani faɗi take kamar yanzu har yanzu ba mu yi aure ba. Dududu fa bata wuci shekara 17 zuwa 18 ba, amma har take wannan maganar. To Na'ima ta ce me ita da take da shekaru 31 a duniya? Dogon tsaki Na'ima ta ja tare da faɗin, bar 'yar iska. Lami, dube ni nan in baki shawara idan zaki amsa. Kin ga? Kar ki sake ki ce zaki ja game da batun auren Sale da Khalil. Kin ga dai uban sojojin da suka zo gidan nan ɗazu? Kuma da bakin ki kike ba mu labarin ƴaƴanta gaba ɗaya hukumomi ne. Daga soja sai ɗan sandan farin kaya da kuma lauya. Kuma kin san akwai dukiya babu ƙarya a wajen su. Wallahi Lami, sai kin fi jin daɗi idan Sara ta shiga gidan matsayin mata ba dadiro ba. Kuma kin ce mana da gaske fyaɗe yayi wa Sara ba kanta ta kai ba. Yanzu idan kika ƙi amincewa, daga zarar ta haihu ƙarfe ƴar ko ɗan kawai za su yi. Shikenan ku da ku ƙara ganin su sai Allah. Amma idan auren ta yayi arziki har sai mun ture, don Sara ba marowaciya bace, kowa ya sani. Maganar gaskiya idan ta fito a faɗe ta ko yaya take. Shiru Lami ta yi tana auna maganganun Na'ima. Aina'u ko wani dogon tsaki ta ja tare da faɗin, wallahi idan har tsautsayi ya sa aka yi wannan auren sai na zame wa Sara bala'i daga ita har su dangin mijin nata. A zuciya ta yi maganar. Ke Na'ima, Saratu fa tana da mugun hali. Ina tsoron kar ta shiga gidan arziki ta manta cewar ni ce wacce ta yi sanadiyyar zuwan ta duniya. Da ace za ta iya shawo kanta. Kawai yayi ta ɗura mata ciki a waje yana kashe mata kuɗi. Ni kuma ina kula da yaron ina kame ƴan currency nan zai fi min. Amma zuwan gidan matsayin matarsa sai in ga kamar akwai matsala. Don a irin kallon rainin da yaron yake min sai in ga kamar zai iya hana ni zuwa gidan ko kuma ita ya hana ta zuwa nan ɗin. Kuma tsaf ubanku zai goya masa baya. Marfu'a ta yi karaf ta ce, kuma wallahi Lami zai iya yin haka. Don ko mu baki ga irin kallon da yake mana ba matsayin mu na yayyen budurwarsa. Gyara zama Lami ta yi tare da faɗin, to ya kuke ganin za a yi? Karaf Aina'u ta ce, Lami, zubar da cikin nan kawai za a yi. Da sauri gaba ɗaya suka kalle ta tare da faɗin, baki da hankali ne Aina'u? Ai idan aka zubar da cikin nan kamar raba su aka yi. Halan baki san abin da babban wansu ya ce ba ko? Faɗin Hassana. Ya matsa fuska Aina'u ta yi irin ban san komai ɗin nan ba tare da faɗin, me ya ce shi babban wan nasu? To cewa idan har aka zubar da ciki to babu aure tsakaninsu. Faɗin Lami. Tsaki Aina'u ta yi tare da faɗin, to dama ba auren ake so a yi ba. Ai hanyar fasuwarsa ake nema. Ke daƙiƙiya ce wai? Idan har haka ta faru ai fita za su yi daga harkar mu gaba ɗaya kuma su hana shi Khalil ɗin zuwa gidan nan. Kin ga kenan an yi 2-0, babu ciki babu auren. Murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, to ku saurare ni da kyau. Shin ke Lami baki lura da irin son da Khalil ɗin yake wa Sara ba? Idan da a ce ba son ta yake ba, babu abin da zai saka ya nemi gidansa har ya zo ya samu mahaifinta su yi magana. Kuma sannan ba zai taɓa ɗauko iyayensa ya kawo su gidan nan ba. Sannan da baya son ta da ba zai taɓa yadda shi ne uban cikin jikinta ba. Kar ki manta shi likita ne, da zai iya duk dabarun da zai yi cire cikin kuma ya kore ta. Idan ta nemi tona masa asiri ya yi amfani da dukiyarsa ya kulle Ba ita kaɗai ba, har da mu ƴan uwanta, ko kuma ya kai mu kotu ya ce za mu ɓata masa suna da sharri. Duk ƙauna ce mai zafi ya kawo haka. Kuma wallahi kin ji na rantse maki Lami, da ce Khalil bai san Sara, babu abin da zai kawo shi shi da iyayensa gidan nan a yau. Kuma a gaban idanunsa ya dinga kwarara godiya bayan baba da ƴan uwansa sun amince ya auri Saratu. Hannu Marfu'a ta ba da suka tafa tare da faɗin, "Shegiya ƙanwata, ina miki kallon ƙaramar yarinya, ashe ƙwaƙwalwarki na ja. Na yadda da maganar Aina'u. Ko ya kuke gani ƴan uwana?" Ta ƙarasa maganar tana kallon su Nuratu. Na'ima ta ce, "Ni dai maganar da a zubar da cikin nan har yanzu bai gama kwanta min ba. Duk da kuwa zuciyata tana rawa akan wata rana Sara za ta iya juya mana baya sabida mijinta. Babu wata shawara sai wannan ne Lami? Gaskiya ni dai babu a wajena." Fuska kumbura Aina'u ta ce, "Shikenan Lami, tunda ni kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, wacce shawarar ta bi da wani amfani. Idan komai ya kwaɓe muku nan gaba, za ku tuna wannan maganar." Tana gama faɗin hakan ta tashi ta fice tana mai dana sanin yin maganar zubar da ciki, kasancewar ba su amince da shawarar ta ba. Sara zaune gaban baba tana hawaye. "Saratu, ba zan tilasta miki ki auri Ibrahim ba, sai dai a matsayina na mahaifinki ina mai baki shawara da ki ba wa zuciyarki haƙuri ki amince da wannan yaro. Don shi kaɗai ne zai rufa miki asiri. Na yaba da hankalinsa da kuma karamci irin na iyayensa, kuma ina da kyakkyawar zato akan za su riƙe ki bisa amana tamkar 'yar cikinsu ba surika ba." Jan majina Sara ta yi da faɗin, "Baba, ba kukan nake yi ba sabida ban son zaɓin da kai min. Kukan farin ciki nake sabida zaɓa mun kai da Allah ya yi matsayin mahaifi. Wallahi ko mahaukaci ka zaɓa mun matsayin miji da zan zauna da shi, zan amshe shi hannu bibbiyu in kuma yi masa biyayya a gare shi. Na gode sosai baba. Allah ya ƙara maka lafiya. Sannan na yi maka alƙawarin yi wa Khalilullah biyayya har ƙarshen numfashina idan har Allah ya rubuta ni matarsa ce. Ba zan taɓa baka kunya ba baba." Tausayi da ƙaunar Sara ya lulluɓe baba. "Allah ya miki albarka Saratu. Allah ya saka miki da alkhairi ya kuma zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarki. Ya shirya sauran ƴan uwanki. Ubangiji ya jiɓanci lamuranki. Je ki kwanta ki huta. Allah ya tashe mu lafiya." Da amin Sara ta amsa bayan ta matso masa da duk wani abun da zai buƙata cikin dare sannan ta fice. Sai da ta yi alwala a famfo tukun ta nufi ɗaki domin yin sallar shafa'i da wuturi. Tana shiga babu abin da idanunta suka fara gani sai wannan robar Fanta mai sanyi da Aina'u ta ajiye sai naso yake yi. Haka nan Sara ta ji bai wani burge ta ba. Sallaya ta shimfiɗa ta da tada sallah. Tun bayan shigowar ta ɗakin Aina'u ta shigo ya kai sau 5, amma tana ganin robar Fantar a inda ta ajiye, ji take kamar ta shaƙo wuyar Sara da bacci ya kwashe ta bisa darduma ta ɗaura mata wannan fantar. Ta ɗura mata wannan fantar. Da ƙafa ta dinga shurin Sara har sai da ta farka. "Ga Fanta nan mai sanyi idan zaki sha. Na siyo ne ɗazu domin in sha, sai kuma ya fitar min a rai. Ki shanye ba sai kin biya ba. Tun ɗazu dama ke na ajiyewa ganin duk gidan nan ke ce mai son Fanta." Bacci a idon Sara ta miƙe zaune da faɗin, "Ki bar min shi a wajen, sai zuwa anjima zan sha, yanzu cikina a cike yake." Ba tare da Aina'u ta ce komai ba ta fice, haushi kamar ya kashe ta na rashin shan Fantar da Sara bata yi ba yanzu. Tana fita daga ɗakin wayar Sara ta soma ringing. Kai hannu Sara ta yi tare da ɗauko wayar da ke kan one seater da ke ɗakin. Kallo ɗaya yayi wa numban ta gane Khalil ne, duk da kuwa bata yi saving number ɗinsa ba sabida three ɗin guda shida da ya ƙare da numbers ɗin. Sai da ta turo baki sannan ta yi picking tare da miƙewa ta hau kan gado sannan ta ce, "Assalamu alaikum." Ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da faɗin, "Amin wa alaikis salam amaryata, har kin fara bacci ne? Baki jira na ji yanda kuke ba?" Bata ce masa komai ba sai mirginawa da ta yi zuwa ƙarshen gado. "Ba za ki yi magana ba?" Ya faɗi yana mai gyara kwanciyarsa. "To me zan ce ne? Bacci fa nake ji sosai," ta faɗi tana mai lumshe idanu. "To ki baccin ki mana, na hana ki ne?" Khalil ya faɗa yana murmushi. "To ta yaya zan yi bacci bayan ka hana ni? Ka kashe wayar sai in kwanta. Wato kin manta da deal ɗinmu kenan ko?" Ya faɗi har da yi wayar hannunsa gwalo kamar tana ganinsa. Ita ma hararar wayar ta yi tare da faɗin, "Tab, ai yanzu babu wani zancen deal kuma." Waro ido yayi tare da faɗin, "In ji wa ya faɗa miki haka?
To ni dai har yanzu deal ɗinmu na nan. Bata san lokacin da tace duk da manya sun shigo cikin zancen. Dariya ne ta kama shi, amma sai ya gimtse ta da faɗin, da kin haihu zan yi abin da na ce miki zan yi. Zan karɓi baby na sai in faɗa wa baba na janye. Kin ga ai shikenan, na zama mai cika alƙawari. Nan da nan Sara ta ji baccinta ya washe har da tashi daga kwance ta zauna ta da faɗin, to ni ya zan yi da baba kenan bayan na yi masa alƙawarin zan yi maka biyayya? Ni dai gaskiya a rushe. Sai kuma ta yi saurin yin shiru tana mai toshe bakinta da hannunta. Dariyar da yake ta riƙewa ta kubce ta da faɗin, ashe dai ana son Khalil ɗin ake masa yanga. Ƙoƙarin yanke kiran take yayi saurin faɗin, kar ki fara yanke min waya tunda ba ke kika kira ni ba, ai ni na kira. To wai ni kai aljani ne? Ta ya ka san yanke wayar zan yi? Sara ta faɗi tana sauraron jin abin da zai ce. Da motsin hannunki na gane. Kar ki ji tsoron Khalil ɗinki ba aljani ba ne. Yanzu dai yaya kike? Lafiya, ta bashi amsa kai tsaye. Menene wani lafiya? Sai ka ce yaƙi? A haka ne zaki min biyayyar da kike cewa zaki yi kuma kika yi wa baba alƙawari? Ni dai to ai babu abin da na yi maka. Tambaya ta kai ni kuma na baka amsa. Ta faɗi tana mai lumshe idanu. Dan hirar tana yi mata daɗi sosai, hatta baccin da take ji sai ta ji ya gudu.